نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 8 ga watan Muharram shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alfiyatut Tauhid ta babban malami Ashak Muhammad al-Ithyubi. Sannan muna cikin al-fasl al-20, haka ne, fasali na 20, fi bayani ma yajibu wa ma yajuzu wa ma yamtani'u fi haqqir rusuli alaihi salatu wassalamu. A cikin wannan fasali muke, fasalin abin da ya wajaba da abin da ya halatta da abin da ya haramta fi haƙƙin rusuli, a haƙƙin annabawa. Cikin yin bayani ne akan abin da ya wajaba ga annabawa, zai mana bayanin abin da ya wajaba mu kiyaye, mu kudirce shi, mu yadda da shi, mu tabbatar da shi ga annabawa, da abubuwan da ya halatta, an gane ko, mu jingina shi, mu halatta shi ga annabawa, da abubuwan da haramun ne, an hana mu jingina waɗannan abubuwa, waɗannan siffofi ga annabawa. Shine ma na karatun, an gane da kyau, alaihimus salatu wassalam. Wannan fasali shine fasali na 20, a ciki muke. Ina jin za mu tashi baiti na me? Eh, shine farkon kada hafizal ilahu sa nake mun taba manta ku kai. Ai za mu tashi awwaluhum Adamu fin nubuwa summata Nuhun sabiqur risala. Inna ki canza tannan za mu tashi, haka ne, sai dai mu koma farkon. Eh, ko kuwa ban ji ba inda na faɗa ɗin ko? Awwaluhum Adamu fin nubuwa summata Nuhun sabiqur risala, nan za mu tashi. Eh, sai dai mu koma farkon, amma dai mun taɓa kafin mu tafi hutu, an gane, shine muka tsaya a baiti na 473 za mu tashi. Mun tsaya a baiti na 472 za mu tashi. Yana joro mana abubuwan da ya halatta jingina shi ga annabawa da abubuwan da bai halatta jingina shi ga annabawa ba. To shine mu dan koma farkon, ya ce qad hafizal ilahu lambiya'a awlahumur rif'ata was sana'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye annabawa, shine qad hafizal ilahu al-anbiya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye annabawa. Awlahumur rif'ata, Allah ya ba su ar-rif'ata ɗaukaka, was sana'a da yabo. Awlahu mubayarwa kenan, Allah ya ba su ar-rif'ata ɗaukaka, was sana'a da yabo. Asamahum fi badinin wa zahiri min irtikabi wa sahil kaba'iri. Allah ya tsare annabawa a baɗininsu da zahirinsu daga aikata mai munanan zunubai. Min irtikabi wa sahil kaba'iri, daga aikata manya-manyan zunubai, an gane, munanan zunubai masu ƙazantar da bawa. An kiyaye da kyau kotu, Allah ya kare annabawa daga aikata manya-manyan zunubai. Kai kaza mina sagair daniya kalqumatun tusraqu bir raziya. Kai haka na asamahum, Allah ya tsare annabawa mina sagair daniya, daga ƙananan zunubai ma, an gane, masu kaskantar da ɗan adam. An ke shine addaniya, ai addaniya, addaniya. Ina misalin su? Kaluqmatin tusraqu bizariya birraziya, kamar loma ɗaya a ce yau wani annabi wai ya taɓa satatta, wannan tana iya haifar mar da kaskanci da wulakanci. Satan loma, loma ɗaya kawai, ba za a yanke hannun mutum ba dan ya saci loma. Na fata an gane. Eh, bai kai katon zunubi a sata ba, ƙarami ne. Shine kawai a ce ya wurgi haka, ya soka hannu, ya yi sibaran loma. Annaba ba su taɓa yi ba, annabi bai taɓa yi ba. Domin hakan ma ai sai ya ja an ba surutu, ce kai kaga wani ya taɓa taɓa loma guda, kaga ya kaskanta. Annabawa ba su taɓa yi ba. Ina fata an gane. Shine ya ce wannan satan loma ɗaya Zunubi ne kankani, bai kai dan sai ka saci abin da za a yanke ma hannu sannan zai zama katin zunubi. Ai ana gane karatun. Wa in taqa'a minhum sagha'iru faqad yunabbahuna ni'ma ikramu samad. Kai, idan annabawa sun afka sun aikata kankanin zunubi, an gane, an ce ba su yi, Allah yana tsare su, amma zai yi wa su yi. Idan sun afka sun yi, yunabbahuna, a take anan Allah zai faɗakar da su. An gane, ni'ima ikramu samad, yace kai madalla da karamcin abin nufi da buƙata Allah kenan. Allah ne mai karamci, saboda karamcinsa baya barin annabawa su tabbata akan me, akan ƙananan zunubai. In sun yi ma suna yin sa, Allah zai faɗakar da su su gane, kai kuma sun faɗi suna sujjada, suna masu kuka ga Allah, suna masu koma zuwa gare shi. Wa yastahilu minhum al-kadhibu aw hiyanatun nisyan ma bihi atau. Kaga can ya gama amma bayani akan abinda wato wajibi ne a ainihin wato raba shi ga annabawa. To nan kuma haramun ne. Wa yastahilu, ya koru. Za mu bayanin ma yamtanu kenan, ma yamtani abinda aka hana kenan. Wa yastahilu, ya koru, ya haramtu a jingina ƙarya ga annabawa. An gane, wa yastahilu minhumul kadhibu, haramun ne, ya koru a jingina ƙarya ga annabawa. Aw hiyanatun, haka na ainihin ha'inci, ya kori a jingina ha'inci ga annabawa. Annabi bai taɓa ƙarya ba, ba wani annabin Allah da ya taɓa ƙarya. Haka na ha'inci. An gane ko, nisyanu ma bihi atau, haka na wa yastahilu, ya koru a jingina mantawar abin da aka aiko su isar da shi zuwa ga al'umma. Ba sa manta saƙon Allah. Eh, wannan ma ya kori a jingina shi zuwa gare su. An gane, duk wahayin da aka ba su, duk wahayin da aka ba su, in sun yi mantuwa dai abin da ya shafi duniya kawai, amma akan abin da aka aiko su da shi na wahayi, a ce sun manta shi, wannan ya kori a jingina shi ga annabawa, shi ma mustahili ne. Anan ne ya tuna min wani hadisi mala, hatta mu'minai ma an haramta ƙarya gare su, an haramta ha'inci gare mu, hatta mu'minai an haramta. Akwai wani hadisi da na gani wanda muka fi saninsa, na fi saninsa, na fi ganinsa, shine wanda makaranta cikin Adabul Mufrad. An gane, da annabi yake cewa, an gane, da annabi yake cewa, na Adabul Mufrad nake son tuna, ma min zambin, an gane ko, yu'ajjilu Allahu li sahibihi al-uqubata fid dunya ma yadkhiru lahu fil akhirati, sai ce min al-baghi wa huquqil walidayni. Annabi ya ce babu wani zunubi da Allah madaukakin sarki yake gaggautawa me yin wannan zunubin, Allah yana gaggauta yi mar akuba tun a duniya, tare da me, tare da bala'i da azabar da ya tanadar ma a lahira, kamar zalunci, an gane, kamar rashin kyautatawa iyaye. Wannan guda biyun Allah yana gaggautawa mai aikata waɗannan zunuban tun a duniya, Allah yake ɗaukar haƙƙi a kansa ya yi ma azaba kafin a je lahira. Zalunci, Allah baya son zalunci, haka zaluntar iyaye, haka rashin kyautatawa iyaye, an gane, haka cutar iyaye. Wannan kuma hadisin sai na gano shi kuma a cikin ainihin me, a targhib wa tarhib. Shi kuma hadisin annabi yana cewa ma min zambin, babu wani zunubi, ajadaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata, wanda ya fi cancanta Allah ya gaggauta wa mai yin wannan zunubin uquba fi duniya, a duniya, ma yadda khairu lahu, tare da abin da ya tanadan masa, fil akhiratin, a lahira. Sai ya ce min qati'atir rahimi, kaji, kamar yanke zumunci, Allah tsare mu da yanke zumunci. Sai ya ce wal kazibi, da ƙarya. Jama'a, Allah kiyaye mu da ƙarya. Wal khiyanati, da ha'inci. Kaga su ne wannan guda biyun da suka zo nan. Haramun ne, annabawa ba sa ƙarya, ba sa ha'inci. To mumini ma haramun ne ya ƙarya. Duk mutumin da yake ƙarya, duk mutumin da yake ha'inci, kowane irin ha'inci, ai amine nan da amma ana ganewa ko, to Allah baya ƙyale shi tun daga duniya, Allah yake ma azaba kamar aje lahira. Jama'a, ga yadda ƙarya ta yawaita gare mu, ka ga yadda ha'inci ya yawaita a cikin al'ummar mu malam. An gane, kila yasa muke ta fama da masifu da bala'i kala kala malam. Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Kaga wannan hadisin da daban ne da wancan hadisin da yake cikin Adabul Mufrad da makaranta. Ina fatan an gane. Kwanan nan na gan shi a cikin me, a cikin ainihin wato wani littafi na ce mar Sahih Akhta'aka fil aqaidi wal ibadati.
Jama'a, littafin nan yana da kyan gaske, ana sha ga muku, na zo da shi nan, 01 ne, amma yanzu alhaji an kawo 02. Ya yi makare-kare malamin, an gane ko? Aka kawo shi ya ɗan ƙaƙƙara kamar yadda na karanta a muƙaddamar, ya ce ya ƙaƙƙara wasu abubuwa da wasu gyare-gyare da aka yi na ainihin ɗaba'in na farko. Nu na farkon 01 ne, ana ce masa a aka fil aqaid wal ibadati, 01. Na zo muku da shi nan, 1000 na saye shi. Amma yanzu wannan da aka ɗan gyara shi aka yi ainihin wato sifili biyun, 36,000. Wallahi hankali na ya tashi. 02 ne kawai a leda haka amma ne kaga yanzu sai an zage da zai za a karatu mana, sai an zage da zai, na rantsa da Allah za a karatu. 36,000, 02 fa kawai. Illa kawai kamar da ya ce ya ƙara-ƙaran na gani, an gane, eh, tabba ya yi ƙara-ƙara a ciki, domin a nawa da ya zo bayanin kurakurai wanda ina son za mu ɗauko su, kurakuran da ake yi wajen jingina wa Allah sunayen da ba nasa ba ne, bai cancanta jingina masa ba. Ina fata an gane. A nawan ya kawo sunaye guda 46, amma yanzu shi wannan sabon sunaye guda 56 ne. Kaga an ƙara, ya ƙara gano wasu sunayen da aka raɓa wa Allah wanda bai cancanta a raɓa wa Allah su ba. Da Allah ana ganewa? Eh, to irin waɗannan sunayen a nawan guda 46, yanzu wannan kuma guda 56, kaga an ƙara aƙalla 10. An gane da kyau ko? To anan na fahimce lallai da yace yayi ƙara-ƙaran, ko ba haka bane? Gaskiya yayi ƙara-ƙaran. To a ciki anan na ga wannan hadisin, an gane ko, wanda yanzu nake gaya muku su, nake gaya muku shi, da ya kamata mu kiyaye. Kun ga yanke zumunci da mun Allah baya kaunarsa, baya son shi. Kun ga yanke zumunci, jama'a ku kiyaye yanke zumunci. Kuma yanke zumunci tun daga kan babanka da babanka tukun, don wanda ake sada zumuncin su a farko a duniya iyayenka, sannan sai wanda jini ya haɗa kuɗin, shine mahaifi ko mahaifiya. An gane, mahaifi ko mahaifiya, duk wanda jini ya haɗa ka da shi, in ka yanke zumuncinsa babban bala'i ne. Yana daga cikin wannan hadisi da annabi ya ce Allah yana gaggauta mai yin wannan zunubin, Allah yana gaggauta ma uba tun daga duniya kafin a je lahira. Sannan abu na biyu da na gani shine mai wala kazibi, da ƙarya. Ku kiyaye ƙarya, duk jin jihadi ka kiyaye ƙarya. Wala hiyanati, da ha'inci. Wanda yanzu malam duk wanda ka taba sai ya dan baga ma ha'inci, wai ya billahi, Allah ya tsare mu. An gane, suna ga cikin manya-manyan zunuban da Allah yake ɗaukar mataki a kansu, na wanda duk yake yin sa ya mara ƙuba tun daga duniya kafin a je lahira. To waɗannan zunubai ma albishirinku, an gane, manya-manyan nan annabawa gaba ɗaya haramun ne a ce a jingina zuwa gare su a ce suna yi. Kai duk mumini ma baya yin su, in dai gangare mumini ne yana kiyaye su. Mimma bi tabaligin lahu qad kullifu fa innahum ma farradu aw harrafu. Malam yace can ba an ce nisyanu ma bihi a tauba, haramun ne a jingina wa annabawa mantawar abin da aka ba su. Man gane, mimma bi tabaligin lahu shine kada kullifu mimma bi tabaligin bihi, abin da aka kallafa musu aka ce su isar da shi zuwa al'umma, wahayi kenan, sako na wahayi kenan. An gane, to haramun ne a jingina musu cewa sun manta abin da aka ce su isar. Duk wani annabi da aka ce isar da wani sako zuwa gare mu, to ya isar. Annabi haka ya ce mana, ya ce duk abin da aka ce in isar muku, an gane, abin da aka ce in umarce ku ku yi, Allah ya ce ku yi, ya ce na gaya muku. Duk abin da aka ce an hane ku, na gaya muku. Haka annabi ya ce taraktukum, na baku alal mahajjatil bayda, akan tafarkin Allah gangariya fariqan tas da shi. An gane, saboda haka kai jingina ai akwai wani sako, an gane, wanda yanzu ba annabi bai isar da shi ba, wai sai wani shehi ne, sai wani mutum ne yanzu ya mafarki aka ce ya isar mana da shi saboda wani gibi ne da za a cike na shari'a, kafirci ne wannan. Duk wanda ya kudirce haka, ya tabbatar da haka a yanzu, ya kafirta wallahi. Ya jingina tawaya, an gane, ya jingina mantuwa, an gane, ya jingina ha'inci, an gane, ya jingina cewa annaba ba su isar da sako ba, an gane, akwai wani abu da ya gibi, sai yanzu kai za ka yi mafarkinsa. An gane, sai a ce ka zo da isar, ka zo ka isar wa al'umma, a ɗauke shi ya zama ibada, ba daidai ba ne, haramun ne. An gane, duk wanda ya kunciya kuma na gaya ma ya fita daga musulunci. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Duk abin da aka ce su isar ba su manta ba, kuma sun isar da shi. Shine yace fa innahum, su haƙiƙa annabawa, ma farradu, ba su taɓa takaitawa ba, ba su taɓa yin sakaci ba wajen isar da saƙon Allah. Aw harrafu, ba su taɓa canzawa ba Ai ma gayyaru, ba su taɓa canza abin da aka ce su bayar ba, abin da aka ce su isar mana, su faɗi kaza su canza su yi kaza. Na fatan an gane, ba su taɓa yi ba. Wannan yana daga cikin abin da ya kori gare su. Daman ai fasalin cewa aka yi bayanin abin da ya zama wajibi a jingina musu da abin da ya zama korarre ne a raba musu, an gane, haramun ne a raba musu, da kuma abin da ya halatta a raba musu. Yanzu za mu tashi, an gane, hum basharun yajuzu ma yajuzu. To mun shigo kuma ma yajuzu, abin da ya halatta a raba musu din, an gane, wa ma yajuzu, ba haka ya ce ba, ma yajibu wa ma yajuzu wa ma yamtani'u. To yanzu za mu shiga ma yajuzu, abin da ya halatta a raba wa annabawa. Hum basharun, hakika su mutane ne, ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne. Yajuzu, ya halatta ka raba musu, ma yajuzu lahum, irin abin da ya halatta a raba musu, minal mihani, na jarraba, na masibu da bala'ai da Allah yake jarrabar irin mutane. Mutane ba mu mutane Allah yana jarrabar mu da masibu ba kala kala. Irin waɗannan masibun ya halatta a raba wa annabawa, a ce ya halatta Allah ya jarrabe su da su. Dan me? Kai ya fuzu su ana jarraba su da masifa da bala'i ne don su ƙara rabauta, don su ƙara samun ɗaukaka da daraja. Kai hatta kai ma mumini, ana Allah yana ƙara ina jarraban mu ne don mu ƙara tsarkaka, an gane, don a ƙara tsarkake mu. Kamar me? Kamar baƙin ƙarfe ne, idan aka sa shi a wuta aka narka shi, aka narka shi, tas yake yi, narka shi ake. In aka narka shi, malam, sai kaga an sa rariya, ko ba ka gani? Sai a tace irin ƙazantar da take ciki, da abin da ake so a sarrafa sai a sarrafa, sai ga yana kyalli. Ina fata an gane. To haka mumini yake, idan Allah ya jarrabar da masifu da bala'i, an gane, tsarkake shi ake yi. Amma su annabawa ƙarin daraja ne a gare su, don su daman can tsarkakakku ne. To irin masifin da ake jarrabar mu da su, to ana jarraba annabawa da shi, wannan ya halatta. Amma shi ma ba irin wanda zai kaskanta su ya wulaƙanta su ba. Duk masifar da za ta kaskanta annabi ko ta wulaƙanta annabi, Allah baya jarraba annaba da irin wannan masifar. Da Allah ana ganewa? Eh, ita ma a'a, jarraba ce normal. Ita ce ina misalin su, kamar rashin lafiya, su zazzaɓi da ciwon kai mai zafi, da zazzaɓi mai zafi. Annabi ya ce u eko ina yin zazzaɓi, an gane ko, amma ba irin kamar irin yadda ɗayan ku yake zazzaɓi ba ne. Yadda ɗayan ku zai zazzaɓi, ni ana lillinka min zazzaɓin mutum biyu, mutum uku. Kaga mutum zazzaɓi mai zafi an lulluɓe shi yana ta karkarwa, wannan zazzaɓin kala biyu ake linkawa annabin Allah. Haka annabi ya ce. Ba daga suna yin zazzaɓi, wasu a tayin suna yin lafiya. Duk abin da yake bujiro dan adam ne, kaga yayi rashin lafiya, kaga kuma yayi garau ya warke. Wa faqarin, da talauci, Allah yana jarraba annabawa da talauci, an gane. Wal akalin, suna cin abinci, dan cin abinci ma jarraba ne, ya halatta. Yadda dan adam yake cin abinci, su ma suna cin abinci. Wa shurbin, da sha, yadda dan adam yake sha, su ma suna sha. Wa naumin yasari, da bacci da zaka ji kawai ya sumumumumu, kawai ya sama muka, an gane, ba za ka san sanda kawai bacci yake ɗauke ka ba. Babu wani mutum da ya sai ya ce na san sanda bacci zai ɗauke. Shine kalmar yasari da yake shiga cikin gaɓoɓi ba tare da ka sani ba. Dan Allah ana ganewa, irin wannan baccin yana ɗaukar annabawa. Kai malam ya ce ma a dunkule, wa kullu ma yusibu naw albashari min almasa'ib allati la tazdari. Kawai ya gama ma karatun. Yace kai duk wani abin da yake samun nau'in dan adam na masibu, min almasa'ib, na masibu, Allah yana iya jarraba annabawa da shi, amma allati la tazdari, irin masifar da ba ta kaskantar da annabin Allah. Allati la tazdari, wacce ba ta kaskantar da annabin Allah, kamar makanta, masiba ce za ta yi kaskantar da ɗan adam. Dan duk wanda Allah ya jarrabar da makanta, za ga yana kaskantuwa. To baka taba jan an ko annabin Allah makaho ba, amma bala'i ne. Kuturta, ba taba jarraba wani annabin Allah da kuturta ba, an gane. Gurguntaka, ana ganewa, hauka da shauran ire-iren su wanda suka iya kaskantar da ɗan adam. Yanzu da an ga ɗan adam da irin wannan cutar, za a ga ya kaskanta, ya wulaƙanta. To irin wannan bala'in ka togace shi, Allah baya jarraba annabawa da shi. Yana jarraba su da irin masibu da bala'i normal, irin waɗanda magangaya ma nan. Ai fama da kwandala babu ita, abincin da za a ci ma babu. Kai ko wataƙila baka taɓa tashi da irin wannan rayuwar ba. Allah yana jarraba su da irin wannan. An gane, an sha yin wata guda a gidan annabi ba hura wuta ba. Kai ko da wahala a yi sati a gidanka ba hura wuta ba tun da kake a rayuwa. Amma shi ya ce an sha sati haka zai taso, sabon annabi sun fito da duwatsu ɗaya a cikinsu, shi ko duwatsu biyu ya sa saboda ya iya miƙewa. Yunwa in ta yunwa takan ɗanfare ciki da baya, ko ta ɗanfare su ko To shine in ka sa dutse sai ka iya miƙe, an baka bai dai ka dinga tafiya dindike. To shine suke ɗaura duwatsu, wannan ya tabbata. Sun fito da duwatsu ɗai ɗai a cikin su. Shi ko annabi ya ce kun ga bibi ne a ciki na. Amma duk da haka bai ce Allah kawo mun abincin aljanna ba. In kuma da ya ce a kama abincin aljanna, abincin aljanna za a kawo mara. In ya ci ba zai ƙara jin yunwa ba. Abincin aljanna an ci ba a ƙara jin yunwa. Amma ka yi jure ya haƙura dan ya gwada mana mu ma mu jure mu yi haƙuri. Da Allah ana ganewa. To nan muka tsaya a kafin a tafi hutu. An kiyaye da kyau ko? Eh, to yanzu za mu ɗora wannan bita muka yi. Awwaluhum Adamu fin nubuwa thumma Nuhun sabiqur risala. Malam ya ce na farkon su shine Annabi Adamu fin nubuwa, a wajen annabtaka, annabi na farko sai ka ce Annabi Adamu. Summa Nuhun, sannan annabi Nuhu, sabiqur risala, shi kuma shine farkon jakada. Akwai bambanci tsakanin nubuwa da jakadanci. Annabi Adamu shine farkon annabi, sai ka ce to shi wata ba aiko shi ba kenan. An gane ko? Eh, saboda shi sannan ƴaƴansa ne ƙwaya biyu ko ƙwaya uku ko kuwa aka ci gaba da halitta. Farkon annabi sai ka ce Annabi Adamu, amma farkon mursali fa, wanda aka aiko shi zuwa al'umma, annabi Nuhu, annabi Nuhu. An gane? Kuma duk wanda aka aiko annabi ne, dan kafin aiko shi sai ya fara zama annabi. An gane? Kullu mursalin nabiyyun, sai dai wa laysa me, an gane, kullu nabiyyun mursal. Kamar yanzu Annabi Adamu, kaga nabiyi ne amma ba mursali ba ne, amma nabiyi ne daga cikin annabawa. Amma Nuhun fa nabiyun ne kuma mursalun. Ai kuna ganewa, rasulun shine yake bambance ma a nan wajen. Farko wanda Allah ya fara aikowa a annabtaka, an gane, Annabi Adamu. Farkon wanda Allah ya aiko da cewa ya je ya kira zuwa al'umma, an gane, shine wa? Annabi Nuhu. Muhammadun hatimuhum wa ala jami'ihim qadaran wa fakhran nubula. Muhammadun, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatimuhum shine cikamakin annabawa da jakadun Allah gaba ɗaya, shine cikamakin su, da kansa ba ƙara aiko wani annabi ba. Namu kenan. Wa a'la jami'ihim qadaran shine wanda ya fi duk gaba ɗayan su daraja, wa faharan da alfahari, wa nubulan da ɗaukaka. Dinnan tamyizi ne, din nasaba ake mar. An gane? Ƙadaran wa faharan wa nubulan, ya fi duk gaba ɗayan annabawa ɗaukaka wajen me? Sai ka ce wajen daraja a wajen Allah, wajen alfahari a wajen Allah, wajen ɗaukaka a wajen Allah. Duk gaba ɗayan sa annabi Muhammad ya fi sa ɗaukaka da daraja. Minhum ulul azami al-kiramu zukiru fi suratul ahzabi ni'mal khabaru. Minhum, daga cikin su annabawan nan da jakadin nan, ulul azami, akwai mabota himma, mabota juriya, mabota haƙuri. Ai ma'ana sun fi duk sauran annabawan juriya da haƙuri, an gane, da daurewa akan masifa da bala'i. Shi ake kira ulul azam. An gane? Alkiramu, masu daraja da ɗaukaka a wajen Allah, zukiru, an ambace su, fi suratul ahzabi, a cikin suratul ahzabi. Ni'mal khabaru, ya ce kai madalla da wannan aya, madalla da wannan labari da Allah ya ba mu. Shikenan, wace aya kenan da aka ambace su? Eh, wa idza akhadna kenan ko? Eh, min al mi min annabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin, kaji ko, wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum misaqan ghaliza. Kaga annabi wa kenan? Annabi Nuhu kenan ko? Annabi Muhammad da farko haka zaka faɗa, yaga ce annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa. Wannan su ake kira ulul azmi. Su nawa ne? Guda biyar ne. An gane? Ba annabi Adam a ciki, dan Allah ya ce walam najid lahu me azaman. Kalmar azaman, juriya, haƙuri, dauriya. An ce kada ka ci itaciyar can, malam ya kasa jurewa, ya kasa haƙuri, ya bai ɗanɗana ta don ya ji irinta. An gane? Yasa haka ba a saki a ciki ba. Dan Allah ana ganewa? Waɗannan kuwa malam sun jurewa duk masifa, duk jarraba, duk kaiwa da kawowa. Malam sun jurewa, sun sha wahala a rayuwarsu. An gane? Kafin a karɓi saƙonsu. Wasu ma suka mutu ba a karɓa ba, irin annabi Nuhu da ya ɗau shekara 1000 ba shekara nawa, ba shekara 50, kira kawai zuwa ga Allah, kira zuwa ga Allah, ba shekara 100 ba, ba shekara, annabi shekara 20 ya ɗauka. An gane? Shekara 20 da nawa da uku ko, yana kira zuwa ga Allah. Allah kuma duk ya ɗau ya mamaye duk, gashi nan ta yaɗu. Shi ko shekara 50,000. Ƙarshe sai ce yi Ubangiji kawai a hallaka su gaba ɗaya, babu wanda zai musulunta illa waɗannan 'yan tsirarin. Allah ne ya yi wahayi cewa babu. Shikenan ya haƙura da kira.
Ta kiransa, ana ta kiransa, ƙarshe aka halakar da duniyar gaba ɗaya. Wa kullu tafdilin li naqsin adda fajtanibannahu li alla tarda. Malai ce kai, duk wani fifiko ga wani annabi, duk wani fifiko da zaka ce wani annabi ya fi wani annabi, in dai adda, in dai ya bayu li naqsin, ga tauye wanda kake so ka ce ya fi wancan din, wanda ka fifita a kansa din, in dai ya bayu zuwa tauye shi, fajtanibannahu, ka nisance shi, li Allah tarda, dan kada ka hallaka. An gane? Amma lalle Allah ya fifita annabawa, wasu annabawa akan wasu annabawa. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Lalle Allah ya fifita wasu annabawa akan wasu annabawa. Ga ulul azam ɗin nan ma Allah ya fifita su akan shauran annabawa. Ga annabin mu, Allah ya fifita shi akan shauran annabawa. An gane? Amma abin da ake nufi da karatun nan, duk wani mutum da zaka ɗauka daga cikin annabi Allah ka ce ya fi wani daraja, amma sai ya zama darajar da kake so ka fifita wannan akan wancan daraja ce da za ta bayi zuwa tauye wanda ka ce wannan ɗin ya fi shi. An gane? Eh, wanda ka fifita a kansa ɗin, in dai wannan darajar, an gane, za ta bayi zuwa tauye wannan, to haramun ne, haramun ne mala. An gane? Kamar yadda ka ce annabuwa ne ya fi annabuwa ne, amma ka faɗi darajar ita zama darajar ita kuma ƙasƙanci ne ga wannan annabin da aka fifita wancan a kansa. Dan Allah, ana ganewa? To in dai irin wannan ce, haramun ne mala. Ina fata an gane. Annabi na ce la tufaddilunu ala ibn Matta, ko kar ku fifita ni akan Ibn Matta, da ni da shi duk annabawa ne. To fifiko suke so su bayar irin wanda zai bayar zuwa kaskanta shi. Dan Allah, ana ganewa? Wannan haramun ne mala. Qad faddala al-ilahu ba'dahum ala ba'd kama bihi al-kitabu nazala. Yace ai adaman Ubangiji ya fifita wasu annabawan ala ba'din akan wasu, kamar bihi al-kitabu nazala, kamar yadda nazala bihi al-kitabu, kamar yadda Alqur'ani ya saukar da shi, shine tilkar rusulu. Ai daman yayi, Allah ya ba mu labarin nan, ya ce lalle ya fifita wasu annabawan akan wasu. Ya halatta kai ma ka faɗa, ka ce wasu sun fi, kamar yanzu da muka faɗa, ka ce Annabi Ibrahim ya fi wasu annabawan. Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, baka ji an fifita su a cikin shauran ba? Sannan aka fifita Annabi Muhammadu kuma akan su kansu ulul azamin da kuma shauran annabawa. Wannan ya halatta mala. Ihwatu allatin bidinin wahidi wa shar'uhum aksaru zu ta'addudi. Ihwatu allatin, idan ka tashi sai ka ce, an gane, annabawa gaba ɗaya, an gane, ƴan uwan juna ne, an gane, ƴan uba ne. Sai ka ce annabawa gaba ɗaya ƴan uba ne, shine allatin, jami ne na allatu. Idan uba ya haɗa ku amma kowa uwarsa daban, su ake cewa auladun allatun, haka ake faɗi. Sai a ce ya waɗannan ƴan uba ne. Na fata an gane. Idan ainihin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai a ce a ayanun. An gane? Idan uwarsu ɗaya amma uba kuma kowa da nasa, sai a ce a hayafu. Haka yake a gane da Larabci. Sai a ce auladun a hayafu, waɗannan ‘ya'ya ne wanda uwarsu ɗaya gaba ɗaya amma ba uba kowa da nasa. An gane? Amma idan uwa ubansu ɗaya, uwa kowa da tasa, sai a ce auladun allatun. To annabawa ka iya ba su wannan siffar. An gane? Ka ce mana, ka ce ‘yan uba ne. Me ma'ana ‘yan uba? Babansu ɗaya. Ai ma'ana shine malamin ya fassara ma bidinin wahidi, duk addinin su ɗaya ne. Ma'ana dukkansu sun zo da jinginuwa zuwa tauhidi ɗaya, shine uban da ake nufi. Kowane annabi tauhidin da ya zo da shi ƙwaya ɗaya ne. An gane? Kaga sun yarda da kaɗai ta Allah. An gane? Tauhidin nan da muke ta magana a kansa. An gane? Sun haɗu wajen kira zuwa ga Allah akan abota masa. An gane ko? Babu wani ubangiji gairuhu in ba shi ba. Ina suka bambanta? Wa shar'uhum, shine inda kowa da babarsa, kowa da babarsa, shar'o'insu ne a kasaru. Ina fata an gane. Nan ne inda aka sami yawaituwa, zu ta'addudi, kuma aka samu ainihin yawaituwa. Waccan shari'arsa da aka bashi ba mamaki ta bambanta da shari'ar wancan annabi da aka bawa. Wancan annabi an shar'anta mar wani abu, amma waɗannan annabin da ya zo ba a shar'anta mar wannan ba. Dan Allah, ana ganewa? Ya ga nan wajen an samu bambanci na me kenan? Na uwa. Shine uwa kenan, ko ba haka ba ne? Ko waccan Babarsa sunanta Fatima, wancan babarsa sunanta Aisha. To a nan tun da take Fatima, malam, ai suna ma tun da ya bambanta, ɗabi'a da wasu ɗabi'o'in na yanayin aiwatar da shari'ar ya bambanta. Baka ga mu aka halatta wa salloli biyar ba? Amma duk wani annabi da ya zo sallah ɗaya aka wajabta mar. Wani kawai asuba yake yi, wani azzuhur kawai suke yi, wasu la'asar kawai suka yi, wasu magrib suka yi, wasu isha'i suka yi. Mu kuma aka haɗa mana guda biyar ɗin. To wannan shine ma'ana, an gane, a shari'a sun bambanta saboda me? Amma a addini, a wajen tauhidi, ba wani wanda ya zo akan cewa, an gane, kada a bauta wa Allah ƙwaya ɗaya. Shine ma'ana ainihin wato da ya ce ma ihwata Allatin. Hassahumu bil wahyi duna al bashari asamahum min kulli su'in yazdari. Allah madaukakin sarki yake bance annabawa. An gane, duk da an ce masu ainihin mutane ne, to ga wasu darajoji da Allah yake bance annabawa da shi na daban, dunal bashari, wanda bai ba mutane ba, ya keɓance su bil wahayin, da wahayi. Shine khassahumu bil wahayi, ya keɓance su da wahayi, dunal bashari, sabanin mutane. Nan inda an ka ce annabawa mutane ne, to kuma ina suka bambanta da mutane? An keɓance su da su me? An ba su wahayi. An gane, ba a ba mutane wahayi ba. Asabahum, daga cikin irin abin da Allah ya keɓance annabawa da shi, Allah ya tsare su min kullu su'in, daga aikata duk wani mummunan zunubi, ya dari da zai kaskanta su ya wulaƙanta su a wajen Allah ko a wajen mutane. Suna da isma, su ma'asumai ne, saɓanin duk wani wanda ba annabi ba, zai iya kowane irin sabo, kowane irin sabo da ka sani zai iya yi, in dai ba annabi ba ne. To su kuma annabawa Allah ya tsare su. Wannan yana daga cikin khususiyya ta annabawa. Ita malamin yanzu yake joro ma. Wala yanamu qalbuhum wa khuyru inda maji'il mauti lam yusayyaru. Kaji ba? Wala yanamu qalbuhum, daga cikin abin da Allah yake bance annabawa da shi, annabawa zuciyoyinsu ba sa bacci. Wannan wata hususiya ce ta annabawa, khasa'isul anbiya Allah yake aiko ma. A malamin yake joro mana nan wajen, duk annabin Allah zuciyarsa ba ta bacci. An gane, idansa ne yake bacci. Sai yasa za ka ga a cikin baccinsa ana sauka musu da wahayi. In kuma in suka tashi suka yi mafarki, mafarkin nan nasu wahayi ne, saboda zuciyoyinsu ba sa bacci. Saɓanin mu mutane wanda ba annabawa ba, duk idanunsu suna bacci. Wa khuyyiru, daga cikin hususiyar da Allah yake bance annabawa da shi, an ba su zaɓi, ana ba su zaɓi inda maji'il mauti, yayin da mala'ikan mutuwa ya zo zai galo ransu, lam yusayyaru, ba a umartar su a ɗauran su, ba a ɗaukar ransu sai da neman izinin su. Kaji ba? Duk annabin da zai mutu sai Allah ya aiko mala'ikan da zai ɗaurai, ya ce Allah ne ya aiko ni in zo in ɗauran ka, amma ban kana so, in baka shirya ba, in baka ce sai yanzu ba, to shikenan za a bari heran da ka shirya. Malam, da an mana haka da mun me, da mun dan jinkirta ko imala, da za a daidai kafin ka mutu. Sai ka gama, ya gama, ka ƙara shekarunka, ka gama dan wasu bukatun, sai an zo ka ce a dan jirkinta mun. An gane? Amma su fa yadda muka ji labari ba su taɓa cewa bari ba. Duk annabin da aka zo mar, an gane, in aka zo za a ba shi zaɓi, amma bai taɓa zaɓar duniya ba. Allah ne ya aiko mu, in ka amince mu ɗauranka, in baka amince mu kuma zai ce bismillah ya ɗauka. Wannan hususiya ce ta annabin Allah. Babu wani wanda Allah madaukakin sarki ya wasu annabawa, su kaɗai ne. Kai dai ka ji ka mutu kawai. Ko alama ma wani sa'in ba za nuna ma ba. Wani sa'in ne aka nuna ma alamomi na rashin lafiya, dan rashin lafiya alama ce, tsufa alama ne mala. An gane? Amma ba ma ganewa. Wasu suna rashin lafiya ma ba za su koma zuwa ga Allah ba, ba za su kakkauta ba, alamomi ne. Su ma yanzu mafi yawa yi kawai za ka ji an fada an tafi. Amma duk annabin Allah sai an gaya masa, in ya yadda. Lam yusayyaru, ba a ɗaukar ransu sai sun yadda. Wa yudfanuna, ga wata hususiyar ma ta annabawa din, ana binne annabawa ne haisu mautuhum wafa, duk inda mutuwarsu ta riske su. Hayatu wannan to shine an gama da wannan kenan. Wannan hususiya ce ta annabawa, duk inda mutuwa ta riske su a nan ake binne su. Sai sa kaga annabi an binne shi a ina? A ɗakin Sayyida Aisha. Ba a ɗaga su daga inda suka mutu, duk inda suka mutu to daidai inda suka kwanta ɗin nan suka yi jiya, suka faɗi suka mutu a wajen, a wajen ake tona kabari a binne su. An gane? Eh, to wannan su yasa yanzu kaga sai na Rasulullahi yana nan a ɗakin me? Ɗakin Sayyida Aisha, fiyayyen waje ne, nan ya nema, a nan Allah ya binne shi, har yanzu yana nan. Wannan hususiya ce ta annabawa gaba ɗaya ma.
Annabi Musa da mutuwarsa tashi, an gane, a Ramalla ya rasu. An gane ko? A wani ainihin janya shi yana daidai wajen ya mutanen kuma aka binne shi. Annabi ya ce da yanzu za mu je wajen da na nuna muku inda kabarin Annabi Musa yake. Yana nan a cikin ƙasar Sham. An gane, nan Ramalla ake kiran wajen yanzu, amma da ana ce mata Ramlatu, Ramla, Ramla sunan gurin. Hayatuhum, ga wata hususiyar ta annabawa, Allah yana raya su fil kabarin, a kabari, ma fiha khafa, rayuwarsu a cikin kabari malam babu buya. Wannan hadisan sun bayyana, ai ma'ana hadisan ba su buya ba a cikin hadisai. Wannan hususiya tasu ba ta buya ba a cikin hadisai gangariya, hadisai ingantattu. Annabi ya ce su rayayyu ne a cikin kabari. A yanzu hakan ka je ka ce da annabi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, yana nan raye, zai amsa ma, zai amsa ma wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haka annabi ya tabbatar mana. Amma daga nan muka yi masa sallama, a ba zai ji ba wannan inda annabi ya tabbatar mana. Amma akwai mala'ikun da za su ɗau sallamar da salatin su je kabarin nasa su gaya mar. Allah ya wakilta wannan wata ɗaukaka ce da daraja ta annabi. Allah ya wakilta mala'iku a duk inda ake ambatan Allah. Duk wanda ya yi wa annabi salati ko ya yi masa sallama, za su rubuce salatin, za su ɗauka, za su je kabarin su ce wane ɗan wane ya ma salati. Amma idan ka je kabarin yana nan raye, an gane da kyau, ka kai masa sallama kuma zai ji. Wannan kuma ba yana nufin tunda an ce ma yana raye ba to ka je kabarinsa ka dinga cewa ya Rasulullahi biya mun buƙata. To kuma bai ce ba, babu wani hadisi da ya tabbata da annabi ya ce ni ina raye a kabari, idan bukatun ku sun tashi ku rinka zuwa kabari kuna roƙona. Babu. Ina nan gashi nan a Qur'ani, gashi nan a hadisai da yawa da sun zo, an gane, sai dai mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, shine Alhayyul Qayyum, shine abun roƙo. An gane, da annabi yana raye da lokacin da ya rasu ba inda ya nusatar da mu ya ce mu rinka roƙonsa. Da Allah ana gane, ana ganewa, Allah ya datar da mu. Ajasaduhum, ai mu karasa karatun ko? Ga wata ɗaukakar da darajar da Allah yake banci annabawa da ita, jikunan annabawa alal aradi hurrimat, an haramta cin jikinsu, an haramta cin jikin annabawa alal aradi, alal ardin, da ƙasa. Ƙasa ba ta cin jikin annabawa. Sai sa ba ma an ce ma rayu ba ne, to ba wai sai da ƙasa ta cinye su ba sannan aka raya su. Sanda aka sa su a kabari, Allah yake tashin su da kabarin. An gane ko? Har sallah annabi yana a kabari. An gane, kai ba shi kare ba ne, duk annabawa ma suna sallah a kabari. Dan annabi ya ce na shige Annabi Musa yana sallah a kabari a lokacin Isra'i. Saboda haka su rayayyu ne, an gane, a kabarin su. Sannan ƙasa ba ta cin jikinsu, ƙasa ba ta taɓa cin jikinsu ba, saɓanin wanda ba annabin Allah ba. In kaga Allah ya keɓance shi ƙasa ba ta ci jikinsa ba, wannan wata daraja ce da wata ɗaukaka ta daban da Allah ya ga dama ya mar. Amma mafi yawan mu, an gane ko, duk imaninka, duk inda ka kai da nagarta, za ka riɓe a kabari, ƙasa za ta ci ka. Wannan ba yana nufin kai ba mumini ba ne. Dan Allah ana ganewa, a wannan hususiya ce ta annabawa. Idan ka ga wani Allah bai ma ba, keɓantuwa ce ita ma ta wata daraja. Kamar me? Kamar Jabiru bin Abdullah, to kamar baban nasa ɗin Abdullah. An gane, a filin ainihin Uhudu ruwa ya taɓa kwararowa ta jikin kabarurrukansu da yake bi. Sai aka yi tunanin kada ruwan nan ya zo ya lalata kabarin nan, bari a ainihin tone su a canza musu waje daga wajen. Ana tone shi, kabarin Abdullahi baban Jabir a gan shi garo kamar ranar aka sa shi. Sabon annabi ne, kamar ranar aka sa shi. An gane, aka ɗauka aka canza mar waje. Kai mu ma a wannan rayuwar tamu a kwana-kwanan nan ko mun sha jin labari, mun sha gani. Akwai wanda, an gane, a nan Tudun Madatai unguwar mu, ai duk makabarta ce. An gane, to kuma daga baya aka baje ta, aka ainihin gine-gine. Gidanmu ne kare ba makabarta ba. Ba wai ina gaya ma haka ba ne wai dan nuna ma don wani albari. Mu dama ana samun gida kusa da makabarta. An gane da kyau ko? Eh wallahi gidanmu ne kare ba makabarta ba, amma duk unguwar mu Madatai makabarta ce. Kuma muna yara duk mun taso ga kabarrukan nan a bayan gidajenmu, a ƙofar gidajenmu. Ana samun gida ya ga makabarta ga gidan, ko nan yanzu ba ga gidaje nan kusa da makabarta? Na fata an gane. Eh to irin wannan ne. To aka zo kuma duk aka baje su malam, aka rinka gidaje a kansu, aka rinka zuba musu ƙasa ana yin gidaje, wanda a ƙa'ida sai an tone ma, amma Allah ya zuba ƙasa kawai aka rinka gidaje. To an zo ana fasa irin foundation za a yi, kawai sai ga jini ya tartso da guduma, kawai ya buga malam, ya jini ya tartsuwa. Ana nan da nan ya gigita, ana tone ya ga mutum fes kamar nan aka sa shi. Shi ma aka ɗauke haka je aka canza mar waje.
Da Allah ana ganewa, to Allah yana yin irin waɗannan da ana samun labari a yanzu ma. An gane, amma ka'ida mafi yawan mu duk gaba ɗaya riɓewa yake a kabari. In an riɓe ma a zama ƙasa, ƙasan ma ta ƙara yin ƙasa, ta ƙara ƙasa. Yanzu ka je abbatuwa, ka je ita ce makabarta ta daɗe, ka tafi can Goron Dutse. An gane ko? Can me an gina nake nufin waliyai ake cewa ko? Can ina? Eh, can Kanzu kenan da aka ce maka Kanzu. A ta daɗe makabartar, zaka gan an je ana saran wajen, za a ƙasar mai laushi ake fitar da ita. Wata baƙiƙirin mai maiƙo malam ta ɗan adam ce, ka tabbatar da wannan. An gane, wani sa'in sai ga hadda ɗan shauran wasu ƙasusuwan. An gane, wani sa'in ta ina babu shi kuma ƙashin ƙindigiri shi kadai ne. Wani ƙashi ne a nan ana ce ma ajabu zanabi, shi kadai ne baya ribewa. In ka taɓa can ƙarshen kai ma duwawunka haka, za ka ringa ɗan wani jinsa, hususan karan rabi. Na fata an gane, wannan ana ce mar ajabu zanabi, wannan kadai ne baya ribewa. Shi ƙasa yake ƙara yi, idan da ba tona ma ba za a gan shi ba, ƙasa yake ƙara yi. Da shi Allah zai ƙara bulluƙo ɗan adam, kamar iri ne wanda nan gaba idan za a tashi za a tafka ruwa. In an yi wannan ruwan, to wannan ƙashin shi zai rinka ainihin ginuwa, sai jikin ɗan adam da Allah ya ce kamar yadda ainihin na halice ku haka zan dawo da ku, sai kuma ku rinka bayyana, sai ku rinka ƙasusuwan ku rinka yin sutu sutu, su rinka bul bul suna bayyana suna ƙaruwa. An gane, sai Allah ya ƙero ɗan adam, ya lulluɓa mar me, ya lulluɓa mar nama, ya lulluɓa mar komai, sai kuma a tashi mu ran da za a tashi mu. To kaga ai mu kama mun tabbatar da wannan magana yanzu da ake gaya mana cewa duk wanda yake ƙasa, ainihin wato ƙasa tana cin sa banda annabawa, domin ga hinan muna zuwa makabartu muna tonowa muna gani. Wa hujjatullahi bi ba'sihim sabat, daga cikin hususiyar annabawa Allah ya tabbatar da aiko su, ta hanyar aiko su Allah ya tabbatar da hujjarsa akan al'umma. Yanzu idan an je lahira babu wani mutum da zai ce Allah baka aiko mana annabawa ba. Me hikima, me daraja da ɗaukakar da Allah ya sa, sababin da Allah ya aiko annabawa ne? Allah ya aiko da annabawa ne don sabata hujjatullahi, don hujja Allah ta tabbata akan halitta bi ba'sihim da aiko annabawa. To kun je ba wanda zai ce Allah ai baka aiko mana ba. An gane, a duk iskancin da kake an aiko ma an ce iskancin nan haramun ne, ga abin da ake so kai, baka da iko ranar kiyama ka ce Allah baka aiko mana annabawa ba. Da za su gaya mana shine a nan wajen sai ka sha sai ka shige, a hujja ne. Kullu nabiyyin qaumuhu qad bashara bi bi'satin nabiyyi sayyidil wara. Yace kullu nabiyyin, kai duk wani annabi, qad bashara qaumahu, qaumahu, wannan yayi hudin nan ya ja shi ne saboda lurar waƙa. Qad bashara qaumahu, yayi wa al'ummarsa bishara bi bi'satin nabiyyi, da yi ko annabi sayyidil wara, shine shugaban halitta baki da. To kuma wata daraja yake so ya gaya ma ta musamman ta daban, wanda wannan kuma daraja ce ta annabinmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad shi kadai ne daga cikin annabawa. Duk annabawan da Allah ya aiko wanda muka ji labarin su don da mu ji labarin su ba, wajen 100,000 da dubu mai da 24,000 adadin annabawa kenan. Adadin mursalai kuma mai, an gane, 313. Babu annabin da bai wa al'ummarsa bisharar zuwan annabi Muhammad ba. Daga cikin saƙon da zai isar wa al'ummarsa sai ya ce to ku sani fa akwai wani annabi da nake muku bishara wanda ba za a yi irinsa ba, ba a yi irinsa ba, shine annabi Muhammadu. Idan da zai zo yanzu, an gane, to ni ma zan yi resigning daga annabtakata, shi zai ci gaba da koyarwa da nusatarwa, in bi shi, kuma kuma sai kun bi shi. Idan ya bayyana bayan na mutu na bar ku, idan ya bayyana to ku ainihin ajiye littafin da na koya muku da duk abin da na koya muku, abin da ya faɗa shi za ya aiki da shi. Kana ji, duk wata al'umma, duk wani annabi sai da ya gaya wa ainihin al'ummarsa wannan jawabi. Wannan ya isa, wannan ya isa da kwaka ga annabi. Ina fata an gane. Shine wa akhadha al-mithaqa bil imani bihi ala ta'aqub al-azmani. Kaji Ubangiji madaukakin sarki, wannan wata daraja ce ta annabin mu shi kadai da Allah yake banta. Duk wani annabi da ka sani sai da Allah ya riƙe alƙawari da idan yau zan aiko annabi Muhammadu to sai ka yi imani da shi. Shine za ka yi resigning kai kuma ka yadda annabin Allah ne, ka miƙa kuma duk wani abu na jagadanci, abin da ya faɗa da shi za ka ringa aiki. Ala ta'aqubil zamani, a bisa me shudewar zamanai, duk wani lokaci, duk wani lokaci haka Allah ya ringa yi.
Duk annabin da zai aiko, yana daga sharaɗin aiko shi, yana daga sharaɗin tabbatar cewa shi annabin Allah ne. Allah ba zai zama annabi ba sai ya ɗau wannan alƙawarin tsakaninsa da shi, tsakanin Allah da annabin. Zan aiko ka zuwa annabin Allah, an gane, ka je gari kaza ka isar da sako, amma ka yarda ka amince idan na aiko annabi Muhammad a zamanin ka za ka bi shi, za ka yi imani da shi, za ka koma wajen biyayya gare shi, kuma ka gaya wa al'umma ka haka. Idan da annabi Muhammad na ƙarshen zamani zai zo, za su bi shi. Wallahi duk annabin Allah ya da aka riƙe wannan alƙawarin. Sifatuhu lada kitabi Musa, kai daga cikin darajoji ɗaukaka ta annabi Muhammadu, siffofin annabi Muhammadu an kawo su a cikin littafin Annabi Musa, shine me? An gane? Shine at-Taura kenan ko? Wadihatun, ya ce siffofin annabi a littafin, an gane, at-Taura, a littafin Annabi Musa at-Taura bayyanannu ne. Malam, da aka bayyana yanzu duk kiristoci ne malam suka lalata, suka goggoge. Amma a zamanin annabi ma malam, Yahudawan zamanin annabi ma a lokacin ba su gama gogewa ba da siffofin annabi, duk sun karanta taka suka gane annabi. Yana bayyana suka gane annabi ne. Yana bayyana suna kallon sa suka ce wannan annabi Muhammadin da aka mana alƙawari ne, da aka gaya mana, dan ga siffofinsa nan a cikin me, a cikin ainihin wato littafin mu. Har Allah yake cewa yadda suka san annabi malam, an gane, eh, ya fi me, ya fi sanin ƴaƴayensu. Kaza kitabi Isa, haka na siffofin annabi Muhammad akwai shi a littafin annabi Isa. An gane, Injila kenan ko? Littafin annabi Isa, Injila kenan, shi ma wadihatun, olo olo, bayyanannu ne malam, sai da aka bayyana musu siffofin annabi Muhammadu. Bi annahu, daga cikin siffofin gashi kaɗan daga cikin siffofin da aka saukar da shi, aka sauka aka bayyana a cikin Attaura da Linjila, ya bawa anhum israhum. Idan annabi Muhammad ya zo, to zai saryan musu da wahalhalun rayuwa. Shi annabi Muhammad zai zo da shari'a. Da Allah zai kaddara annabi Muhammad ya zo a lokacin Annabi Musa da lokacin annabi Isa, to irin wahalhalun da suke ciki na nauye-nauyen shari'a, to annabi Muhammad in ya zo zai zo da shari'a mai sauƙi ne. Allah mun gode ma. Mu yanzu shari'a mu tana da sauƙi malam. Kaza haka na a cikin Attaura da Linjila an gaya musu daga cikin irin sufofin annabi, zai saryan musu da minal aglali, daga irin hukunce-hukunce masu nauyi wanda suka zamo inda ka san mari sun zama musu alaƙaƙai. To fakka asarahum, zai ‘yanta su daga wannan marin, shine daga shari'a mai wahala wacce aka nannaga musu ita inda ka san ɗaurin mari, an gane, ɗaurin butar malam, haka aka sauka musu da irin wannan shari'a malam. Kaɗan daga ciki, a zamanin su idan mutum ya yi zunubi, ba zancen ka daga hannu ka tuba Allah, ba zancen kai kuka ka tubar wa Allah, sai dai a ce ka je kashe kanka. Sauƙi aka yi musu, dan ka je ka kashe kanka kana ji malam, ai bala'i ne. Sauƙi aka yi musu, aka ce ku shiga, sai su shiga ɗaki ko su shiga masallaci, sai su kulle ƙofa, sai su kulle a cikin duhu, sai ta tafka junansu da takobi, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Malam, ba bala'i ba ne wani ya gani? Tuba fa ba za ka karɓi tuban ka ban kai zunubi, sai dai kashe kanka. Kaga wannan wani bala'i ne wanda shari'an nan wa inda ta zo a lokacin su, to zai sare musu da wannan abu, zai yaye musu, zai cire musu wannan abu. Daga ciki yanzu da najasa za ta taɓa fatar ka, fatar jikinka, mu yanzu ba wankewa muke ba, sai dai ka samu tsingaro ka kankare. Idan najasa ta taɓa tufafinka, sai dai ka sa almakashi daidai wajen ka yanke. Za a samu bula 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 da yawa ko a jikin kaya ko haka za ta ba da kaya malam, din me, duk a yayyage, duk a yayyage haka suka yi. Wannan duk yana daga cikin nauye-nauye na hukunce-hukunce na shari'a da aka ɗorawa al'ummatan da suka gabata, Yahudu da Nasara. An gane, aka yi musu bishara a cikin Attaura da Linjila, duk sun karanta. Idan da Allah zai aiko annabi Muhammad a zamanin su, to zai sarye musu da wannan ainihin nauye-nauyen, an gane, na wahalhalu na shari'a da aka ɗora musu, annabi zai sauƙaƙa musu. To kuma da ya zo ɗin da ya sauƙaƙa, dan da ya zo dole na abubuwan babu su yanzu malam. Na me, in an yi ganima za su je su samu ganima tarin tarin dala, tarin goron dutse, amma ba wanda ya sai ya siyi baralla ya ɗauka, ba za su amfani ta ba har abada. Suna gani Allah zai aiko da wuta daga sama ta ƙone. Idan ka sibar wani abu, wallahi ta bi ka wutar ta ƙona ka. Amma mu yanzu aka halatta mana ganima, ta haka sabon annabi suka fi kowa arziki a wannan zamani.
In sun je yaƙi suka samu ganima aka raba, an samu jari, an samu arziki. Har yau kuma an halatta mana. Daga cikin nauye-nauyen, malam, idan kai zunubi, ana gane karatun da kyau ko? Idan kai zunubi kawai sai ka wayar a ƙofar gidanka, wani ya je ya yi sata a waje kaza, a waje kaza, an rubuta a ƙofar gidanka. Wani ya je Sabon Gari ya yi zina. Allah ka ake rubutawa a wancan zamani, malam. Amma mu yanzu ba wanda ya sani. Iskancin da kai, Allah ya rufa ma asiri. Idan ka koma zuwa ga Allah, an gane, ka koma. Duk wannan yana daga cikin nauye-nauyen da Allah ya alƙawarin in ya aiko Annabi Muhammad an sarayar da su, zai sarye musu inda zai zo a lokacin su. Kuma yanzu da ya zo, ai ya sarki Yahudawan, kuma an ce an janye musu wannan hukuncin in dai sun musulunta. Dan Allah ana ganewa? To wannan shine ainihin kaɗan daga cikin darajoji na annabawa, da kuma ya ɗora mana kaɗan daga cikin darajoji da ainihin wato siffofi da Allah ya keɓance Annabi Muhammadu da shi akan shauran annabawa. Wannan shine a taƙaice. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, idan da wani abu da ya kamata mu dan tsakura a cikin sharhin, sai mu dan tsakura. Idan babu, kawai sai mu dora da fasali na gaba. Shi ma zai mana bayani akan irin khususiyya ta annabi, irin darajoji da ɗaukaka da Allah ya keɓance annabi. Nan ɗan tsakure ya mana, tunda ana magana ne akan annabawan gaba ɗaya, shi ma kuma annabin Allah ne. Amma zai mana babi na wasu daga cikin darajoji da ɗaukaka ta annabi da wasu haƙoƙi na annabi wanda wajibi ne mu muminai mu bawa Annabi Muhammadu wannan haƙoƙin. Wajibi ne mu san su, wajibi ne mu imani da su, wajibi ne mu bawa annabi. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu dora. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basu alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal ghafurur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma ij'al rahmataka wa barakataka alaina wa ala ahli buyutina, innaka hamidum majidun. Allahumma rabban nas yazhib al-ba's washfi anta shafi, la shifaa illa shifaa'uka, shifaa Allah yughadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nas, biyadika ash-shifaa'u, la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. Don Allah da yau ma dai karatun da muka saba yi na Ibn Majah za mu yi, da kuma na gobe dai duk Allah da za mu.